Bismillahi Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 36. Ya san ya gaya mata cewar tana da damar da za ta yi tunani daga nan zuwa wani tsawon lokaci, amma ba zai iya ba. A yadda yake jin kansa yanzu ba zai iya jiran hakan ba, dan a daren jiya zuciyarsa ta ƙara jaddada masa cewar ba zai iya ci gaba da zama da ita a irin wannan tsarin da suka ɗauko ba. In ba haka ba ko zai aikata abin da daga ita har shi za su zo suna nadamarsa. Dan idan zuciyarsa ta faɗa abu, to da gaske take hakan ne. Maimakon ya amsa gaisuwar tata, sai ya miƙo mata hannu alama ta ƙaraso. Yana ganin yadda ta kalli hannun nasa kamar mai shawara da zuciyarta, kafin ta miƙo masa nata hannun. Kuma a take nutse cikin taushinsu yayin da wani abu kamar zugi ya shiga bin jijiyoyinsa. Ya matso da ita gabansa, da durƙusa cikin kafet ɗin idanunta a ƙasa. A cikin abu guda biyu, bai san wanne ne ya fi burge shi ba, kwalliyarta ko kuma ladabinta. Ba tare da ya saki hannun nata bai ce, "Kin tashi lafiya?" "Alhamdulillah." Sai ya ɗauko plate ɗin sandwich ɗin da yake ci ya saka a tsakiyarsu, rabi akan ƙafarta rabi kuma a tasa. "Bismillah, mu ci." Da girgiza kanta a hankali sannan ta ce, "A'a, thank you." Ya gyaɗa kansa sannan shi ma ce, "Thank you for wearing this dress." Maganar tasa ta sa ta ɗago ta kalle shi. Ya ɗaga mata dukkanin gidansa biyu. "Na yi zaton ‘yar godiya muke yi ne." Sai ta yi ɗan guntun murmushi tana kallon gefe. Ya ce, "Me yasa ba za ki ci ba?" "Ba na iya cin abinci da sassafe." Ya sake gyaɗa kansa. "Ok, ni kuma kin ga tun ɗazu nake ci ina jiran fitowarki." Ya lura ta yi tunanin wani abin kafin ya ɗebe zancen da cewa, "So nake ki faɗa min meye wannan abin, don ni dai na san sandwich ba haka yake da daɗi ba." Bai yi mamakin sanda ta juyo da idonta ta sake kallon shi ba. Bai yi mamakin sanda ta juyo da idonta ta sake kallon shi ba. Don sun daɗe da saba irin wannan hira. Sabon abu shine yadda take zaune a kusa da shi, hannunta kuma a cikin nasa. Ta ce, "Kuma sunan shi kenan, don an ce ba a canza tuwo suna." Ya ƙara kai shi bakin shi yana faɗin, "Na fahimta, amma kuma meye tuwon?" Ta ɗan yi shiru alamun mamaki, kafin ta ce, "Oh, na manta fa kai ba Bahaushe ba ne. Amma dai duk da haka ai za ka san tuwo, tunda kana zuwa Ikara." Ya ɗage gira ɗaya cike da jin daɗin sakewarta. "Wa ya ce miki ni ba Bahaushe ba ne, bayan jininsu yana yawo a jikina?" "Jini daban, amma a magana dai ba wanda zai kira ka Bahaushe, balle kuma al'ada." Sanyin muryarta ya shiga aika masa da saƙonni kala-kala cikin kansa. Bai san sanda ya ajiye kofin hannunsa ba tare da ture batun Nasir da ke jiransa. Ya ƙara gyara zamansa a gabanta ya ce, "Kin san kuwa ni ne top a class ɗinmu?" Girarta biyu ta haɗe. "Wani class ɗin?" "Bayan dawowa ta Najeriya na yi joining ɗin wani online class da ake koyar da Hausa 'yan watanni kawai. Kuma ni ne highest grade a class ɗin." "Kuma an koya muku komai?" "Komai," ya tabbatar mata. "To shi kanshi mai koyar da kuɗin yana buƙatar guidance gaskiya. Don ina jin al'adar Bahaushe tuwo yana zuwa ne a saman abubuwa da yawa." "Na fa san tuwo Lila, kawai dai ban gane a sentence ɗin da kika sa shi ba ne." Da cije leɓanta na ƙasa tana kallon shi. "Kenan ba a koya muku komai ba, tunda baka san karin magana ba." "Na san karin magana mana. Akwai littafi guda da na taɓa karantawa a kan shi." "Za ka iya tana guda ɗaya?" Ya sake gyaɗa kansa. "Ina ga kamar akwai wani da ake cewa ƙulun ƙulifita." Sautin dariyarta ne ya katse shi daga ƙarasawa. Dariyarta mai daɗin gaske da kunnensa ya saba jin ta 'yan kwanakin nan. Amma kuma zuciyarsa ta kasa karɓar sabon. Dan dusan da ta ji ta, sai ta fitar da wani raɗaɗi da ke watsuwa a ƙirjinsa. "Me ya baki dariya?" Yana ganin yadda ta yi saurin tsaye da kanta ta hanyar cije leɓenta na ƙasa, sannan ta girgiza kai alamar ba komai. A lokacin ne ya rasa dukkanin wata dauriyarsa, ya miƙa hannunsa ya riƙo nata, sannan muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Zan iya samun amsa ta a cikin dariyan nan?" Murmushin fuskarta bai tafi gaba ɗaya ba, amma kuma bata ce komai ba. Me hakan yake nufi? Nasara ko akasinta? Tunaninsa ya dagule zuwa waje daban-daban. Ya rasa wanne zai tsamo ya ɗauko ya bashi masauki a lokacin. Sai ya ƙara sauke muryarsa can ƙasa sosai, kamar mai raɗa ya kira sunanta. "Fadila, jiya bayan na barki ban yi bacci ba ko kaɗan. Tunani kala-kala zuciyata ta riƙa min akan amsa da zan samu a wajenki. Ban sani ba ko kin shirya faɗa min ita yanzu, amma ina so ki sani cewa duk abin da zaki yanke karki la'akari da rayuwarki ta baya ko kuma irin ƙaddara da ta haɗa mu. Wannan duk abu ne da ya riga da ya wuce kuma ba mu da iko a kansa. Amma a cikin zukatanmu za mu iya canza komai.
Allah ya ba mu damar da a yanzu za mu iya sake labarinmu ya tafi daidai da irin rayuwar da za mu shimfiɗa a gaba. We have a whole new chance to rewrite all those sad and angry memories of our lives and create a better us that will shine the future. Ya san ya taɓa wani abu mai girma a rayuwarta da wannan maganar. Ya taɓa wani babban ɓangare da ke rufta zuciyarta a kullum. Dan a lokaci guda yanayin fuskarta ya canza zuwa na wata Fadilan, zuwa wata Fadilan daban da wadda ta fito da annashuwa. Kuma yana sane hakan. Dan a jiya babu irin tunanin da bai yi ba na irin abubuwan da za su sa Fadilan ta kasa amincewa da shi. Kuma a cikin zuciyarsa ta yarda cewa wannan dalilin ya fi dukkanin sauran ƙarfi. Babban rauninta shine rayuwarta ta baya da take wa kallon hargitsi, wanda idan har zuciyarta na riƙe da hakan, to ba za ta taɓa barinta ta ci gaba ba. Abubuwa za su ci gaba da rugujewa ne a duk lokacin da ta tuno hakan. Shi yasa ya ƙudiri aniyar rage tasirin wannan tunanin nata, dan ya san ba zai taɓa iya goge shi duka ba. Ta girgiza kanta tana ƙoƙarin zame hannunta, amma ya sake riƙe su gam. Cikin sigar riƙon da yake son fahimtar da ita cewa yanzu yana tare da ita a kowane irin yanayi. Ba na tunanin akwai wata rayuwa da zan yi a gaba da za ta goge duk taban da ke rayuwata. Ba na jin akwai wani abu da zan yi mutane su manta da matsayin da suka sani da shi a baya. Tabo wani abu ne da baya taɓa barin ɗan adam. Don haka ko mutuwa ne, na tabbata duk wanda ya sani zai tuno ni ne da wannan tarin taban da na riga da na samu. Don duk da ‘yancin da na samu a yanzu, ba na jin zan taɓa zama wani abu mai daraja a idon duniya. Tsawon wucewa wasu sakanni, Adam bai ko ƙifta idanunsa ba balle ya wani motsi. Zuciyarsa tana ɓantarewa ne da jin cewa da gaske hasashensa game da ita gaskiya ne. Har yanzu tana ganin kanta a matsayin mara daraja saboda mutane kawai. Zuciyarsa ta matse da irin zafin da ya ji a muryarta. Ya haɗiye yawu a hankali sanda wani abu mai girma ya cika ƙirjinsa. A hankali ya miƙa hannunsa ɗaya ya shafi gefen fuskarta. Ta rufe idanunta amma bata motsa ba. Tana kama a wajen kamar abin da baya numfashi. Zai ma iya ƙirga sautin bugun zuciyarta. Kin san wani abu, Lila? We all have scars and they are an important part of our lives. Su ne abin da ke nuna rauni da gazawanmu a matsayinmu na 'yan adam. I have a lot of my own too. Amma hakan baya nufin zan ƙyale su su durƙusar da ni a ci gaban rayuwata. Misali, a lokacin da na gama high school, na gano cewa iyayena da nake tare da su ba su ne asalin mahaifana ba. Abin ya min ciwo sosai. Zuciyata ta shiga zulumi da damuwa tsawon lokaci. Har sai da mates ɗina suka yi joining college ina zaune a gida babu abin da nake. A lokaci ɗaya kuma sai tunani na yi hankali. Ya bani shawarar cewa rayuwa ba za ta taɓa tsayawa ba don kawai an samu tangarɗa a wani abin. Living with the past will only make me more vulnerable and frail. Zan ƙare rayuwata ne ba tare da na samu komai ba. Saboda haka rana ɗaya kawai na tashi na samu wani littafi da biro, na rubuta sabon labari a kaina. Na tsara komai ya tafi daidai da mafarkina har zuwa matsayin da nake a wancan lokacin. Sannan na fara ƙoƙarin ci gaba daga nan. Ya zama duk sanda wani abu na kewaye na ke ƙoƙarin tuna min da zahirina, sai in ɗauko labarin na in karanta, in kuma ci gaba daga inda na tsaya. A wannan lokacin ta buɗe ido ta kalle shi. Akwai ƙyallin hawaye a idonta, amma sai ta yi dariya. Rana ta farko kenan da ta yi dariya tana kallon shi. Ƙyallin hakan kuma ya haska cikin zuciyarsa, ya sa shi murmushin da bai shirya ba. Dan abin ya so ya bashi mamaki. Waye yake kuka kuma yake dariya a lokaci ɗaya? Ta ya mutum yake canza labarinsa kuma ya yarda da hakan? Very simple. Ya faɗa yana ci gaba da tracing ɗin gefen fuskarta cike da jin daɗin yadda bata hana shi ba. Ya ci gaba da faɗin, zaki buɗe zuciyarki ne ki fito da dukkanin mafarkinki na duniya, sannan ki yarda da kanki. Ki ba wa kanki yaƙinin ko shaiɗan bai isa ya ture hakan ba balle kuma ƙwaƙwalwarki. Fuskarta ta juya kowane ɓangare na cikin hannunsa, kafin ta ce, bana jin zan iya. Don ko ina da mafarki ban san shi ba. Kowa yana da mafarki a duniyan nan, Lila. Ba za ki taɓa rasa ba. Don ko ni nan na san naki da yawa. In kina so zan iya canza labarin mu a yanzun nan. Ta dago idanunta ta sake kallon shi, sai ya kautar da kansa kaɗan. Don idan ya ci gaba da kallonta zai iya manta da wani zancen labari, ya ja ta cikin jikinsa. Ta yaya? Ta yaya za ka iya canza komai? A hankali ya sunkuya da kansa sannan ya sake riƙo hannayenta. Idan sai kai kan combination ɗin fari da baƙin lallen da bai gama fita akan farcenta ba. Zuciyarsa ta matse da tunanin cewa don shi aka yi lallen. Ya yi gyaran murya kaɗan, sannan ya sake yin ƙasa da muryarsa cikin aman da ya san zai ratsa zuciyarta. Ya ce, let's say shekaru 10 da suka wuce baya, kina Ikara, tare da mahaifinki da kuma yayarki Maryam da ta gama makaranta. Komai yana tafiya daidai a rayuwarku saboda kuna kusa da babban gida.
Inda kowa ke matuƙar son ku dalilin kyawawan halayen mamanku. Fadila bata san lokacin da ta rufe idonta ba don jin hakan. Lallai wannan shine mafarki mai ɗauke ka zuwa wata duniya da babu kishiyar komai. A hankali ta ji wata ƙwalla mai ɗumi na shirin taruwa a idonta. A cikin haka ne mahaifinku ya haɗa Maryam aure da wani ɗan amininsa. Kowa ya farin ciki da hakan, dan Sadiq yana da hankali sosai da kuma nutsuwa. Bayan bikinsa rayuwa ta ci gaba da gangara muku a hankali cikin tarin nasarori. Kika gama makaranta, kuma kowa ya yarda da ra'ayinki na ci gaba da karatu. Wataƙila kawu Ibrahim ne ko wani daga cikin yayyinki ya samo miki makaranta. Kika fara zuwa daga nan gida kina dawowa. Kuma yana tafiya daidai a rayuwarki. Ya ɗan yi shiru kafin ya ci gaba. A wannan lokacin ne kuma na dawo daga Amerika, a matsayin ɗaya daga cikin jikokin babban gida da ya samu scholarship na makarantar aikin lauya. Kowa ya murna da kammala karatuna, kuma mahaifina ya tura ni gidajen 'yan uwa in je in gaishe su don na daɗe bana ƙasar. A daidai nan ƙwallon da Fadila ke ƙoƙarin riƙewa ta gangaro kan kumatunta. Ta gyaɗa kanta a hankali don hango inda labarin ke dosa. Wataƙila Sa'id ya yi min jagora muka shiga bin gidajen 'yan uwa. Gida na ƙarshe da muka je shine gidanku. Muna falo a zaune ana gaisawa kika dawo daga makaranta. Ban san me ya faru ba, amma a wannan lokacin kowa na wajen sai ya ɓace a idanuna. Sai ke kaɗai kawai nake iya gani kina tahowa sai tina. Sanye cikin doguwar rigarki mai kyau, sannan da glasses ɗinki na karatu a idonki. Kika ƙara so kika gaishe da mu, amma bayan muryarki ba na iya jin motsin kowa a ɗakin. Kika karɓi bebin yayarki daga hannun mamanki, kina ta mata wasa da dariya kina kallanta. Muryarsa ta ɗanyi rawa kafin ya ci gaba. Amma ni babu abin da nake so a wannan lokacin illa in kalle ki kawai. Ya sake yin shiru yana murza yatsunta a cikin nasa. Ita ma kuma bata ce komai ba tsawon wucewar wani lokaci. Daga nan kuma me ya faru? Zuwa can muryarta ta tambaya a hankali, alamun tana son ci gaban labarin. Sai ya sunkuyo da kansa daidai saitin nata ya haɗa goshinsu. Abin da ya faɗa na gaba ya sauka kamar ruwan sama a kanta. Kowace kalma ta taɓo can ƙasar ruhinta. Maybe na samu sa'ar samun number ki ne a wajen Sa'id. Then we talk. Maybe kuma na fara aiki ne ke kuma kika ci gaba da karatunki. Amma muna tare da juna koyaushe. We talked about almost everything. All those little and silly things. But there was never sound. Silly to me. Saboda da su nake rayuwa a kullum. And then one night, na gaya miki cewa ina son ki. Bata san lokacin da wani murmushi mai kama da dariya ya subuce mata ba. Dan har sai da fuskarsa ta jijjiga a tare. Da ma a ce son samu ne. Za ki karasa? Ya tambaya cikin huski muryarsa. A wannan lokacin ne kuma ta kasa riƙe kanta. Ta ji babu abin da take so irin ita ma ta fallasa masa sirrin ta zuciyar. Ta faɗi kalaman da har yanzu bakinta bai gama tsara su ba. Don kowace jijiya a jikinta a matse take da zumuɗin hakan. Ta ɗago da kanta a hankali ta kalle shi. Shi ma ita yake kallo. Idanunsa ɗauke da wani abu da ya ƙara dulmiyar da tunaninta. Ta ɗaga masa kai a hankali kafin ta ce, "Ni ma ina son ka, Adam. Na daɗe ina son ka. Na so ka tun a lokacin da nake tunanin na tsane ka. Lokacin da ban san ko ni wace ce ba. Sannan na so ka har lokacin da rayuwata take cikin hargitsi. Kuma insha Allah zan ci gaba da son ka fiye da yadda duk wata mace za ta so ka a duniyan nan. Na karɓi rahamar da Allah ya min ya bani kai. Insha Allah zan zama abin alfaharinka, kuma ina roƙon Allah ya bani ikon da zan iya maka biyayya da dukkanin iyawata." Bata kai ga rufe bakinta ba Adam ya ja ta jikinsa gaba ɗaya. Ya ja ta zuwa wata duniya da bata san da wanzuwarta ba tsawon rayuwarta. Hannayenta suka shiga rawa, sannan kwakwalwarta ta ruɗe. Ta dai ji sanda ya magana, amma bata iya fahimtar komai a cikin abin da ya ce ba, sai kalamai uku kawai. "An bani ke." Bayan haka babu abin da take iya fahimta, sai yadda bakinsa ke motsawa akan nata. Yana kisan ɗinta kamar ba zai daina ba, kamar iya wannan lokacin kaɗai suke da shi a rayuwarsu. Kamar babu wata sauran magana da ta rage a duniya. Hawaye mai ɗumi ya gangaro daga idanunta, sanda tattausan muryarsa ta furta akan bakinta. "Ina son ki, Fadila." Bayan watanni 8. Babban gida a cike yake da mutane fal maza da mata, wanda duk wanda ka gani jini ne na gidan. Dan ban da matattu, hatta waɗanda ba a fiye gani ba a gidan, da waɗanda suka daɗe ba sa garin aka fara mantawa da su, kowa na nan. Taro ne na farko irinsa da aka taɓa haɗawa a gidan, bisa ƙoƙarin Adam da kuma Sa'id. Dan su ne Ummul aba'isin haddasa shi, kuma ba ƙaramar wuya suka sha ba kafin hakan ya tabbata. Dan babu wanda aka gayyata ta waya, da kansu suka dinga yawo gari-gari.
Duk inda wani jinin gidan ya yaɗa reshe, har suka haɗo kan kowa. Babban falon Kawu Ɗanjuma cike yake da dattijai magidanta, waɗanda su ne 'ya'ya kaɗai na gidan. In ka ɗebe matansu kuma da suka taru a ɓangaren Gwaggo Ramatu. Bayan haka kowace kusfa-kusfa ta gidan cike take da jikoki da kuma 'ya'yan jikoki, har ma da tattaɓa kunne, suna ta wasa da tsalle-tsallensu. Kowa cikin shiga yake mai kyau, kamar yau take sallah. Dan babu wanda zaka gani kaga fuskarsa babu annashuwa. Filin da ke wajen Kawu Ɗanjuma shine aka ƙawata da rumfa da kuma tausasan da dumai a matsayin inda za a zauna. Sannan ga tarin cimanan kala-kala da Adam ya sa aka yi oda daga wani babban restoran na cikin garin Zaria. Abinci ne fal kuma kala-kala, da duk yawan mutanen gidan babu hangen za su iya tashinsa. A wannan lokacin Fadila na ɓangaren Anta Hassana ita da su Mero da kuma sauran wasu daga cikin sa'annin irinsu. Suna ta ƙoƙarin fakijin ɗin wasu souvenirs da suka yi shawara a raba 'yan mata da kuma matan aure. Wani maroon ɗin lace ne a jikinta, ya sha adon fararen duwatsu. An yi mata ɗinkin riga da siket mai buɗewa sosai. Fatar jikinta ta yi wani haske alamun hutu da nutsuwa da kuma ɗan jaririn ciki. Duk aikin da suke Afra na makale a kusa da ita. Da yanzu kusan ta zama 'yar gidanta. Wata Nafisa 'yar wajen Gwaggo Hajiya tana ta nacin ta je wajenta amma ta ƙi. Da haka takanas ta tura kasuwar rana aka siyo mata wata ƙatuwar 'yar tsana. Ai kuwa tana ganin ta ta tashi da sauri har tana faɗuwa ta nufi wajenta. Aka yi ta dariya. A yanzu Fadila ta sake da 'yan babban gida sosai. Dan Adam ya taka muhimmiyar rawa wajen kawo ta akai-akai har komai ya fara yin sauƙi a ranta. Wannan fargabar da take yi a kansu ta shuɗe. Kin san Kawu Suleiman ne ya shigo yana tsokana ta? Wai mun yi wariyar 'yan uwantaka mun ture maza a gefe? In ba haka ba su ina nasu kullum. Mera ta faɗa mata lokacin da suke ƙarasa shiri a cikin ɗakin Anta Hassana bayan gama aikin kayan. Kin san ni ma kwanaki da muka zo aka yi ta jana da hira? Har yana ce masa wai zai zo ya kawo min babbar ‘yarsa ta mun hutu? Mera ta gyaɗa kanta kafin ta ce ina ga shi ai da sauƙi, tunda ‘yan kewaye kewayensa yake ta yi. Amma Gwaggo Lami fa jiya bayan kun fita da Anta Hassana, aikowa ta wai a kai mata su Afra su gaisa. Wallahi kasa rufe bakina ne saboda mamaki. Duniya kenan, Fadila ta ayyana a ranta. A da wace irin ƙiyayya ne mutanen nan biyu ba su nuna musu ba. Kawu Suleiman yana ɗaya daga cikin waɗanda suka haddasa tsanar innarsa a zukatan mutanen babban gida. Sannan ya yi takakkiya har Abuja don ya ɗauko ta a gurfanar da ita a gaban shari'a. Innarsu kuwa wace irin baƙar wuya ce bata sha a wajen Gwaggo Lami ba. Hirarsu ta katse lokacin da Ummi 'yar gidan Anta Hassana ta leƙo ta sanar musu cewar an ce mata su fito. Sanda suka isa harabar wajen da kowa ke ta hayaniyar samun wajen zama tare da makusantarsa, zuciyar Fadila ta yi maƙil da farin ciki, ganin ɗimbin al'umma da gaba ɗayansu ke amsa sunan 'yan uwanta. Ta tuno wani lokaci can baya da ya wuce, sanda take ganin kamar ita kaɗai Allah ya halitta a duniya. Ba ta da kowa a duniyan nan sai su mami kawai. Hakika dukkanin wani farin cikin duniya idan zaka duba asalinsa yana komawa ne ga dangi. Taron ya tafi kamar yadda aka tsara komai. An yi zumunci da ya zama makasudi, an yi nishaɗi, an yi raha, kuma an ci an ƙoshi. Bayan nan Kawu Ɗanjuma da wasu daga cikin dattijan gidan sun yi nasiha mai ƙarfi akan muhimmancin zumunci da kuma irin ƙalubalen da suka fuskanta a baya na rashin samun fahimtar juna tsawon shekaru. An yi wa waɗanda suka rasa addu'a, an yi wa Habiba fatan samun waraka, an sake jan hankali da nuna illar abin da Sule ya aikata. Sannan kuma an yi fatan wannan taron zai ƙara haɗin kai a tsakaninsu, kuma za a yi ƙoƙarin ɗorar da hakan. Kawu Bashir kuma ya tsara cewar kafin zuwan wani taron, za a sanar da waɗanda ya kamata don kowa ya kawo gudunmawarsa, ba kamar yanzu da kusan komai ya ta'allaka kan Adam shi kaɗai ba. Adam, shi da Sa'id sun sha ɗimbin godiya a wannan ranar da addu'a da kuma fatan alkhairi. Kowa ya yarda cewa zuwansa cikinsa alkhairi ne mai ɗimbin yawa. Dan duk yawan jama'ar babban gida, babu wanda za ka ɗebe da zai ce bai taɓa samun alkhairinsa ba. Shi kaɗai ne, amma kuma yana da hannaye da yawa. Ya sha ɗimbin godiya da idan har tana yawa a wannan ranar za a ce ta yi yawa. Dan tun yana iya amsawa har ya zama sai murmushi kawai yake. Fadila na iya hango yadda yake ta limshe idanunsa daga inda take zaune, riƙe da Muhammad da ya bacci a kafaɗinsa. Yadda ƙyallin idanunsa ke tafiya tare da murmushin. A cikin 'yan watannin nan rayuwarta ta canza. Ta samu wani farin ciki da bata san daɗinsa ba sai yanzu. Adam ya cike rayuwarta da soyayyarsa. Ya nuna mata kala-kala na ma'anar kulawa, da yadda ko a murmushinsa idanunsa na gaya mata cewar yana santa. Tana ganin wata gaskiya a cikinsu kullum da ke sawa ta yadda cewar ba zai taɓa rabuwa da ita ba. Idan kuwa ya riƙe hannayenta tana ƙara yarda cewa tana cikin kulawarsa ne, kuma har abada ba zai bari ta faɗi ba.
Za ta yi ni tana jin maganganun mutane, amma duk lokacin da take tare da shi, kewayenta nutsewa yake a cikin wani irin ruwa mai zurfi. Ba ta taɓa iya fahimtar komai sai shi kawai da kuma al'amarinsa. Wanda ita ma a yanzu ta koya, don ba ta shakka nuna masa nata ɓangaren ƙaunar. Rayuwarsu tana tafiya daidai manne da wani maliki da ya haɗe zuciyoyinsu waje guda.
To masha Allah, Adam da Fadila, Allah ya ƙaro ƙauna. Mu haɗu da ku a kashi na gaba kuma kashi na ƙarshe insha Allah. Mun gode muku da jimirin saurare.